Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Umm Mumtaz ta wallafa. Da jan gwiwa Umaima ta karaso gaban Amma da take tsaye, fuskar ta na bayyana zallar rikicin da take ji da shi tace, "Amma na ba Allah na biki. Idan ma akan auren mahaifin wannan yaron da na yi ne yasa kike furta min irin waɗannan zantukan da kwakwalwata da kaina ba zai iya ɗauka ba. Dan darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, ki rufa min asiri ki janye waɗannan kalamai naki na cewa ba ke ce kika haife ni ba, saboda wallahi ba zan taɓa ganin daidai a cikin rayuwata ba idan har ke da kike a matsayin mahaifiyata kika furta ba ke kika haife ni ba akan laifin da na yi miki. Sannan kuma bai tsaya iya nan ba, sai kin kai ga cewa Allah ya isa akan nonon ki da na sha. Amma mene Khadija na yi miki da zafi haka bayan auren Lawal da kika nuna ba kya buƙata, amma saboda taurin kai irin nawa na dage akan lallai sai na aure shi." Umaima ta karasar da maganar ta cikin tsananin kuka kamar za ta shiɗe. Kafafun Amma rungume a kirjinta da iyakacin ƙarfinta Amma da zuciyarta ya gama bushewa, ta dage ta hankaɗa Umaima baya, wanda ya sa Umma karasowa da mugun gudu ta ɗago ta saboda ganin yadda ta yi wawan faɗuwa akan wasu fasassun bulo da suke tare a gefe. Tana kallon Amma, fuskar ta na bayyanar da wani al'ajabi, ta ce, "Wai Salamatu, kina cikin hayyacinki kuwa? Wannan wani irin abu ne haka kike aikatawa saboda Allah da Annabi? Ki duba ki ga ture yarinyar nan da kika yi, idan ya zo da ajali mummunan abu ya same ta, me za ki faɗa wa duniya akan wannan? Ina hankalinki ya tafi ne?" Umma ta yi maganar a masifance tana kallon Amma, zuciyarta cike fal da tausayin Umaima da bata taba ji ba iya tsawon rayuwarta. "Abin da zan faɗa wa duniya shine da gangan na hankaɗa ta ji ciwo saboda ina mai baƙin ciki da yar wacce na raina da hannuna ta aure min mijina uban ƴaƴana, na raine ta tsawon shekara 20 ba tare na san cewa ƴarta nake raino ba, kuma na shayar da ita nono daga jikina. Ban tashi sanin haka ba kuma har sai da aurenta ya rage saura kwanaki 3." Amma ta yi magana tana kallon fuskar Umma da ita ma take tsaye tana kallon ta. Bayan ta zaunar da Umaima, Amina ta riƙe ta saboda yadda numfashinta yake barazanar daukewa a dalilin tsoratar da ta yi na bangazar da Amma ta yi mata da ya zo mata a bazata. Da rawar murya Umma da take kallon bakin Amma tana ƙoƙarin haɗa zaren maganar da abin da take tunani cikin kwakwalwarta ta ce, "Salamatu, wai kina nufin Umaima ba diyarki bace? Diya ce ga marigayiya Khadija matar Alan Guburo da ta rasu yau tsawon shekaru 24 wajen haihuwa?" "Kwarai da gaske." Amma ta yi maganar tana kallon Umma da ta fara tafa hannuwanta. Fuskar ta na bayyanar da tsananin mamaki da kuma al'ajabi ta ce, "To ta yaya aka yi hakan ta faru, Salamatu?" A hankali Umaima take jin duniyar na juye mata kamar waina a cikin tanda saboda jin zancen da yake fitowa daga bakin Amma da Umma. Tsabagen tashin hankali ya yi mata yawa har ma bata san sanda Amir din ya gaji da kuka ba. Babu mai lallashinsa, ya haƙura ya zo ya rungume ta yana ta goge mata hawayen da ita karan kanta bata san yana zuba ba. Fuskarsa na bayyanar da tsananin damuwa saboda rashin sabon ganin hakan daga gare ta, yana tambayar ta, "Wannan ce ta da keke ko? Idan na girma zan rama miki." Kallon Amir ta yi, fuskar ta na bayyanar da tsananin damuwar da take ciki. Kallon Amma ta yi da ta gama ba da tarihin rayuwarsu, tana ganin to ita a cikin wannan labarin menene nata laifin da ta cancanci hukunci daga Amma? Shin yau ina wacce take ikirarin ta ci amanar ta ta aure mata miji? Sannan kuma ina shi baba mahaifin nasu da shine yayi musu musanya a lokacin da suka haihu? Duk fa sun mutu sun koma ga Allah. Shin hakan bai ishi Amma darasi ba na nuna mata rayuwar duniyan nan ba a bakin komai take ba? Idan kuwa tabbas haka ne maganganun da Amma ta gama faɗa a yanzu, idan ita Umaima ta haifi cikin uwarta yar halak malak a yau ba sai gobe ba, a yanzu kuma ba sai an jima ba, za ta bar musu cikin rayuwarsu. Idan har hakan zai sa su daina alakanta mata mahaifiyarta da wacce ta ci amanar su, domin kuwa zuciyarta ba za ta iya ɗaukar zagi ko kuma cin mutunci ba zuwa ga mahaifiyarta da ta mutu ta koma ga Allah a ranar ta kawo ta duniya, duk da bata santa ba, sannan kuma bata san dangin mahaifiyarta ba kamar ta tsinta a cikin labarin. Umma da Amma, ina mai roƙawa mahaifiyata afuwa a wajen ku bisa ga aure muku miji da ta yi har ma ta haife ni. Ku yafe mata ba dan halinta ba, sai dan Allah. Ku yi haƙuri ku yafe mata, sannan dan Allah ku daina farta cewa ta ci amanar ku, saboda idan kuna farta hakan akan wacce ta haife ni duk da ban santa ba, zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Umaima ta yi maganar cikin wata iriyar murya a dake wanda ta alƙawarta wa zuciyarta ba za ta taɓa sake yin kuka ba akan dukkan wani abin da ya shafi uzurin gidansu da kuma Lawal da ya kasance uba a wajen ɗanta. Wani irin kallo Amma ta watsa wa Umaima cike da tsantsar tsana ta ce, "To idan har kin ji cewa a ranki ba za ki iya ɗaukar jin aibu da kuma zagin mahaifiyarki da na Yi ba, sannan kuma mu yafe mata ba bisa ga cin amanar mu da ta yi. Ina mai tabbatar miki da cewa idan kika ƙaurace wa jina da gani na har abada, na yi miki alƙawarin ba zan sake aibata mahaifiyarki ba, sannan kuma na yafe mata cin amana ta da ta yi. Amma kuma ki sani, wallahi tallahi, ko daidai da rana ɗaya idan kika sake ko da muryarki na ji, na janye wannan yafiyar da na yi mata. Da sauri Umma ta ɗaura da faɗin, ƙwarai ma kuwa da gaske, idan kika sake kika sake tako inda nake, wallahi a ranar kwana zan yi ina tsinewa mahaifiyarki saboda abin da ta aikata a gare ni bakina ba zai iya misaltawa ba tun ma kafin ta auri mahaifinku, ballantana a kai ga bayan ta aure shi. Da sauri Umaima ta tashi tare da kunto ɗan kwalin da ke kanta, ta ɗaura Amir a bayanta ta goya shi, sannan ta ja akwatinta ta fice daga gidan ba tare ta kuskura ta sake furta koda kalma guda ba. Tana jin yadda duniyar yake juya mata. Amina sai faman kwala kiran sunanta take yi cike da wani irin kuka mai tayar da hankalin mai sauraro, amma Umaima ko waiwaye bata yi ba saboda abubuwa da dama da suke mata yawo a cikin kwakwalwar kanta. A cikin ranta kuwa faɗi take, insha Allahu ta yi ban kwana da rayuwar cikin wannan garin, idan da hali ma har da ƙasar, har ta mutu ta koma ga Allah ba za ta sake waiwayowa ba. Tafiya take yi tana wulla kafarta saboda tashin hankali take ciki a yau ya wuce gaban misali, ba tare ta kanta ta san inda take nufa ba. Cikin ikon Allah sai ga ta a gidan Lawal da ta fito ta bar shi ɗazu. A wangale ta tar da gate ɗin da ba haka ta fita ta bar shi ba, amma bata damu da hakan ba saboda ba ta wannan take ba. Kutsa kanta cikin gidan ta yi, ta tarar da ƙofar falon a balla a ƙasa, wanda hakan ya sa gabanta sai da ya ba da wani irin ƙaramin sauti duk da irin hali na kunci da bakin cikin da rayuwarta take ciki. Da sauri ta shige cikin falon. Amir da tun a hanya yake mata kuka, ta kunto shi daga bayanta, ta ajiye shi akan kafafunsa, tana bin cikin falon da wani irin mamaki ganin yadda gaba ɗaya yake a hargitse, kujeru ma gaba ɗaya ba sa position ɗin da ta fita ta bar su. Sunan Lawal ta fara kira cike da tashin hankali. Ɗakinta da ta hango ƙofar shi ma a balle ta ƙarasa da gudun gaske. Dakatawa ta yi, gabanta yana matsanancin bugu, tana bin jinin da ke malale a hanyar ɗakin, wanda hakan ya sa ta zo ta tsallake jinin, tana bin ɗakin nata da kallo, ganin hatta madubinta an farfashe shi yayi kwatsa-kwatsa. Idanta ne ya sauka akan wata farar takarda da ta taka, wanda hakan ya sa ta sunkuya ta ɗauka bisa ga umarnin da zuciyarta ta bata. Dunkule takardar ta yi bayan ta gama karanta abin da ta kunsa. Hannun Amir ta kama bayan ta yayi mayafi ta yafa. Ta shiga gidan da suke maƙwabtaka da su, ta roki alfarma da a riƙe mata Amir, za ta je ta dawo. Da yake matar bata da matsala, sun riga da sun saba a ɗan tsukin zama na satin da Umaima ta yi a unguwar. Babu musu ta karɓe shi. Umaima kuma da sassarfa ta hawa caɓa ta wuce unguwar su Maimuna, gidan wani mutum da yake harkar saye da sayarwa na gidaje irin na unexpected ɗin nan. Cikin ikon Allah kuma ta same shi a gida. Tare suka taho saboda nuna masa da ta yi a matuƙar matse take da hakan bayan ɗan takaitaccen bincike da ya mata na tambayoyi. A ɓangaren Lawisa kuwa bata farfaɗo ba sai bayan kusan awanni 3, wanda zuwa lokacin an shirya gawar 'yar Madina bisa ga umarnin Malam Sama'ila da ya tabbatar masa da cewa gawarta ba za ta aju a gidansa ba akan irin kulli na mugunta da makircin da ta yi na rayuwarsa, wanda bai tashi sanin ita ce Ummul Aba'isi na jinyar da ya shafe sama da shekaru 10 yana yi ba sai a yau da take kan gargarar mutuwa ta amsa kiran Ubangiji wanda ya yi Allah wadai da mace irinta. Fakar al'ummar da suke gidan Lawisa ta yi, ta shige ɗakin mahaifiyarta tare da ɗaukar zoben 'yar Madina na gwal wanda ta gada daga mahaifiyarta a lokacin da ta rasu, ta fice daga gidan. Da yake dangin 'yar Madina masu arziki ne, dalilin da yasa ba sa shiga sabgarta saboda halayyarta ne, wanda hakan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya haifar ma da mahaifiyarta hawan jini har ta mutu ta koma ga Allah. Banɗaki ta shiga kamar za ta yi wani uzurin, ta haura ta kan katangar banɗakin nasu da yake daman ƙarami ne, ta dire ta gangara zuwa bakin kwalta. Mashin ta tara tare da faɗa mata sunan unguwar da zai kai ta, wanda bai da nisa sosai da unguwarsu. Cikin ƙanƙanin lokaci ta iso, tana kare bakinta da ya kumbura suntum saboda ba ta son mutanen da ke wucewa su gani su yi mata dariya akan yadda halittarta ta koma. Sallamar mai mashin ɗin ta yi, ta zo ƙofar wani gida da ke cike tab da almajirai da wani dattijo da yake riƙe da zabgegiyar dorina a hannunsa. Da alama dai shine malamin su wanda mutane suka fi sani da Malam Mai Allo. Sai da Lawisa ta zauna kamar minti 20 kafin Malam Mai Allo ya gama da ɗalibansa. Ya shigo cikin gidansa tana biye da shi a baya. Ɗakin da yake zaure wanda yake ganawa da mutanensa ya shigar da ita. Kallon Lawisa Malam Mai Allo yake babu ko kyafta ido har ta gama koro masa jawabin abin take so a yi wa rayuwar Umaima, wacce take ganin kamar Umaiman ce musabbabin mutuwar 'yar Madina. Yo idan ba ita bace, dan me yasa za ta tono wannan layar da har yayi sanadin mutuwar babarta? Ta rikice na ganin aikin na kan tudu zai dawo kansu, ta fita daga gida tana sakin layi da zantuka wanda tsabagen bata cikin hayyacinta har ma bata san babbar mota ta taho kanta gadan-gadan ba. Duk da irin yadda mutane suke mata magana ta kauce mota zai Kanta. Amma har sai da motar ya bige ta, kafafunta suka rabe da gangar jikinta. Cikin tsananin azaba kamar mahaukaciya, a gaban tarin jama'a take tona wa kanta asiri akan abubuwa marasa kyau da ta aikata a rayuwarta tun yarinta har kawo yanzu. Faɗan Lawisa fa kenan. Malam Mai Allo ya ce za mu yi mata kurciya ta yanda har ta mutu ta bar duniya ba za ta sake mararin takowa ƙasar nan ba. Batun kuma wulakantar da rayuwarta da kike so a yi, idan so samu ne ki rabu da ita, saboda a maganar da nake miki a halin yanzu ma abubuwan da ta fuskanta daga wayewar garin yau zuwa yanzu ba ƙananan abubuwa ba ne da ba ƙwaƙwalwar kowane mutum ba ne zai iya jurarsa. Sai dai kuma za mu haɗa ta da tsananin ƙuncin zuciya ta yadda koda ta so ta yi farin ciki a rayuwarta, hakan zai matuƙar tasiri wajen daƙilewa wanda zai zame mata sanadin da za ta haɗu da ciwon zuciya. Malam Mai Allo ya yi maganar a lokacin da yake bige-bige a kan farantin da ke gabansa wanda yake cike tab da ƙasa. Cike da tsananin gamsuwa, Lawisa da zuciyarta ya gama bushewa ta ce, "Malam, dukkan abin da ka faɗa na gamsu da shi 100%. Ina so yau ba sai gobe ba, kuma a yanzu ba sai an jima ba, aikin ya fara ci kamar yankan wuƙa. Saboda idan ban ga rayuwar wannan yarinya ya tagayyara ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba." Malam Mai Allo ya yi mata cikakkiyar rantsuwa tare da tabbatar mata da cewa a yanzu aikin zai fara ci ba sai an jima ba. Ya ce ki bayar da ₦100,000 shine kuɗin aikinki. Ya tabbatar mata da hakan lokacin da ta tambaye shi nawa ne kuɗin aikinsa. Wannan zoben da ta fito da shi ta ajiye masa wanda akalla zai kai ₦200,000. Ta ce gashi nan a matsayin ta yi masa ƙarin ₦100,000 kenan. Kafin ta yi masa sallama ta dawo gida. Tana jin zuciyarta yana washewa daga kunci da damuwar da ta wuni da shi, tare da tabbatarwa da kanta cewa idan aikin da za a yi wa Umaima ya kammala, daga nan kuma za ta koma kan Lawal, ta yadda zai ta koya ma rayuwarsa hankali na ganin yadda ya maida mata halittar fuskarta kamar wata dodo, kuma ya aure ta ya zauna da ita ta ƙarfin tuwo, ta mulke shi kamar sarki da bafadansa, ta yadda zai fuskanci kaf duniya babu wani mahalukin da zai taɓa rayuwar Lawisa, kuma yayi tunanin ya ci bilis har ya zauna lafiya. Bayan ta shiga gida ne Furera da take a matsayin kanwar Lawisa wadda suke uba ɗaya ta tambayi Lawisa da cewar ina kika tafi, baba ya zo yana ta neman ki tun ɗazu. Gidan uwarki na je. Lawisa ta bata amsa tare da sanya kanta ta wuce, fuskar ta tsananin ɗaure. Ba dai gidan uwata ba, sai dai idan gidan boka da malamai kika tafi kamar yadda kika gado a wajen taki uwar. Furera ta ɗaga murya ta faɗa wanda ya sa Lawisa juyowa a fusace kamar mahaukaciya sabon kamu, tana kudindima mata zagi. Malam Sama'ila da ya ga shigowar Lawisa gidan, wacce ta shigo ta ƙofa ba kamar yadda ta fita ta katangar ban ɗaki ba, ya daka mata tsawar da ya sa ta cin barki tana famar rarraba idanuwa. Ya ce kika kuskura kika ƙaraso inda take sai na tattaka ki, shashasha kawai wadda bata san abin da yake mata ciwo ba. Ke yanzu ko a irin mutuwar da uwarki ta yi bai ishe ki darasin da zaki yi wa kanki karatun ta nutsu ba ki gyara rayuwarki, shine har kike da ƙarfin halin da zaki iya fakar idan mutane ki fice daga cikin gidan, wanda zan iya cin Alkur'ani da cewa wajen wani watsatse mara tsoron Allah kika koma ranar da uwarki ta mutu saboda rashin tsoron Allah. Ke ni dai Allah ya isa tsakanina da Madina, ban yafe mata ba duniya da lahira da ta zama sanadin da ta lalata min tarbiyyar diyar cikina. Malam Sama'ila ya kare maganar, wasu hawaye na zuba daga idanuwansa wanda ya sa Lawisa fashewa da kuka na jin furucin mahaifinta akan mahaifiyarta, wanda yanzu ne aka dawo daga kai ta gidanta na gaskiya. Lallai Umaima ta cuci rayuwarta kuma insha Allahu sai ta gani a ƙwaryarta. Bayan an yi sadakar uku, Malam Sama'ila tare da wani ƙaninsa da yake rayuwa a can wani ƙauye mai nisan gaske suka yi zama a tsakaninsu, inda aka kawo mota har ƙofar gidan aka fito da Lawisa da take wani irin kuka mai tada hankali na ganin da gaske mahaifinta yake akan za ta bi ƙaninsa wancan uban ƙauyen nasu da yake bushe ta yi rayuwa har zuwa aurenta, tunda ya samu tabbaci na mutuwar aurenta daga bakinta ba tare ita karan kanta ta san ta yi suɓul da baka ta tona wa kanta asiri a gaban mahaifinta ba. Shikenan yanzu kenan burikanta na rayuwa ba za su cika ba na ganin ta koma auren Lawal saboda ta yi ramako akan illar da ya yi wa halittarta na har abada da ba ta tunanin akwai wani namijin da zai iya ƙaunarta a yanda ta koma. Idan har ta koma rayuwa a wannan shegen ƙauyen da ko albarkacin wutan nefa ba su da shi, ba su kuma da sabis na waya ko makarantu da dai sauran abubuwa na ci gaban rayuwa. Rayuwa kenan kuma shi kenan ba ta da hanyar da za ta iya bibiyar rayuwar Umaima. Lallai kuma idan haka ne rayuwa ba ta da wani amfani da har za ta iya fuskantar duniya. Wani irin nadama da tashin hankali ne suka tunkare ta, amma mahaifinta ya rufe ido domin kuwa bai yarda irin tubanta ba, tunda sai da ta ji wuya yana neman karta kamun ta miƙa wuya. Tun wajen ƙarfe 8 na safe suka kama hanya, ba su suka isa wannan ƙauye ba sai ƙarfe 12:30 na dare, wanda Lawisa tun tana iya kuka har sai da ya zamana kukan ma ya gaji da ita, ta dawo kukan zuci. Shi ko Lawal fitar Umaima da ya gani ya sa shi durƙushewa a wajen yana sakin wani irin kuka kamar ba wannan Lawan mai ƙarfin zuciya da kuma kafewa Akan ra'ayinsa ba. Wayarsa da ke gaban aljihun rigarsa ya fara ringing, bai samu ƙwarin gwiwar ɗagawa ba sai da aka yi masa kira uku. Jin abin da aka faɗa ne ya sa shi miƙewa a kiɗime, ya zo ya saka wa falon makulli ta ciki, wanda hakan ya yi daidai da lokacin da ya ji an buɗe gate na gidan, mota ta shigo. Da gudunsa ya shiga bedroom na Umaima, nan ma ya saka makulli ta ciki. Ji yayi ana bubbuga ƙofar falon kamar za a balle ta, jikinsa banda karkarwa babu abin da yake yi, yana haɗa uban zufa. Wani jotter ya gani a ajiye gaban dressing mirror tare da biro, a gaggauce ya ɗauka. Jin an balle ƙofar falon ya rubuta wa Umaima wasiƙa, saboda yana da tabbacin komai daren daɗewa sai ta zo gidan nan idan ta ji shi shiru bai bi bayanta ba domin kwasar kayayyakinta. Ƙofar bedroom ɗin ya ji ana bugawa, rasa ina zai sa kansa yayi, hakan ya sa shi zubewa akan gwiwoyinsa yana karanto duk addu'ar ta zo bakinsa, wanda hakan ya taimaka matuƙa wajen daidaituwar hankalinsa da ya nemi gushewa. Dan ya fara da mutanen da suka kai biyar bayan sun yi nasarar balle ƙofar sun shigo. Da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, duk yadda ya kai ga sanya kwaci kansa abin ya ci tura, sai da suka san yadda suka yi masa mummunan rauni a tsakiyar kansa wanda ya sa shi sulalewa ya faɗa a ƙasa sumamme yana ganin wani irin hazo. Hayaniya yake ji sama-sama na muryar wasu maza mabambanta da harshen Hausa da kuma Larabci, wanda hakan ya sa shi yunƙurawa da ƙyar ya buɗe idanuwansa da suka yi matuƙar yi masa nauyi akan wasu mutane guda biyu da suke sanye da jallabiya ash color da kuma hirami a kansu. Ya sauke idanuwansa farare tas da su, babu alamun sun san wani abu wai shi babu a cikin rayuwarsu, domin kuwa daga kallon farko mutum idan ya yi musu zai fuskanci cewa mutane ne da suke jike da jin daɗin rayuwarsu a nan duniya. Wani baƙin fata suka haɗa ido da shi wanda ya sa Lawal ya yi yunƙurin tashi zaune, amma babu shiri ya koma ya kwanta yana sakin ƙaramin ihu saboda wani abu da ya ji a bayansa kamar ana yunƙurin ɓare masa kai gida biyu. Mutane hudun da suke cikin falon duk suka bi shi da ido suka juya harshe da Turanci, wanda Lawan baya fahimtar komai, domin kuwa shi ba karatun boko yayi ba dama sai na Muhammadiyya, wanda bai taɓa jin baƙin ciki na rashin iya turancinsa ba sai a yau da yake da tabbacin magana ake yi da ya dangance shi kuma ba na alkhairi ba ne, amma bai san abin da ake faɗa ba. Shi yanzu amma barbatun ta abin da ake faɗa, ina ne nan aka kawo shi, wani gari ne ko kuma ƙasa, da yake da tabbacin babu tantama nan ɗin ba garinsu ba ne. Bin babban ɗakin da suke cike da kallo yayi yana sauke wani ɓoyayyen numfashi. Gargaɗin da oga suke son na isar maka shine kar ka kuskura ko daidai da rana ɗaya ka ce za ka yi yunƙurin guduwa, saboda duk inda ka shiga a faɗin ƙasar nan, ko da kuwa kai kaɗai ne, ka sa a ranka cewa kana tare da mutanenmu da ke riƙe da bindiga, wanda idan ka yi yunƙurin aikata wani haukan babu makawa za ka tsinci wani sassan jikinka an tarwatsa shi da bindiga. Don haka gwara tun wuri ka rubuta ka ajiye a cikin kwakwalwarka, kai da rabuwa da wannan ƙasar sai mutuwa, tunda dai ba a kyauta muka ɗauko ka daga can ƙasar ku ba, sayar mana da kai aka yi akan farashi mai tsadar gaske. Ina fatan ka fahimta, Malam Lawal, mijin Umaima da Lawisa kuma uba a wajen Amir ko? Bakin fatar da yake cikin waɗannan Larabawan ne ya ƙare magana cike da izgili, yana wani ɗage wa Lawal gira guda ɗaya yana kallon mutumin kaman wanda ya ga bakon halitta. Hakan na nufin kenan har sun san sunan matarsa da ɗansa? Ko da yake to menene ma zai sa ya yi mamaki, tunda ya tabbatar waɗanda suke ikirarin ya sayar musu da shi shaƙiƙansa ne wanda ya san komai da ya danganci rayuwarsa. Gwanda ma ka bar tunani ka yi shirin tunkarar ayyukan da suke gabanka, saboda idan ka sake ko da wasa ka yi ƙoƙarin aikata mana wani hauka a nan wajen, babu makawa za ka tsinci kayukan ɗanka da kuma na matanka mun gabatar maka da su, saboda already muna tare da su a cikin wannan gidan, amma ba za mu taɓa haɗa ka da su ba sai nan zuwa wasu shekaru da muka ɗibar maka. Mamaki da kuma tsoro ne suka kama Lawal, ya kalli wannan bahaushen da ke yi masa magana ya ce, kana nufin Umaima, Lawisa da Amir ina nan tare da su, amma kuma ba za ku bari mu haɗu da su ba sai nan zuwa wasu shekaru masu yawa? Ƙwarai da gaske, ba za ka taɓa ganawa da su ba sai nan zuwa wasu shekaru, wanda shi ma kuma har sai ka yi mana biyayya akan dukkan wani abin da za mu saka ka, babu asara. Shiru Lawal ya yi, a ransa kuwa faɗi yake yi, idan kuwa har wannan aikin da za su saka shi zai yi sanadin da zai ci gaba da rayuwa tare da matarsa da kuma ɗansa, da kaf cikin duniyar nan baya jin bayan su akwai wani ɗan adam ɗin da yake ƙauna kamar waɗannan halittu guda biyu. Ciki kuwa bai fidda 'yan uwansa da suka fito ciki ɗaya ba da suka zaɓi duniya fiye da su rayu da shi akan wani saɓani da ya haɗo su da shi. Ya ce, na yarda na kuma amince, zan yi muku biyayya akan dukkan wani abin da za ku saka ni har zuwa lokacin da kuka ɗibar min, amma kuma da sharaɗin ni ma ina son ku kula min da rayuwar ɗana da kuma matana guda biyu kamar yadda za ku kula da naku iyalin. Idan kuka yi min alƙawarin haka, ina mai tabbatar muku da cewa zan kasance mai yi muku biyayya har ma fiye da yadda kuke tunanin zan kasance a wajen ku. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.